Ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana menene launin ita wannan saniya, wata kala ce za ka yanka. Eh, shikenan sai ya ce inna ha yaqulu, he yake cewa inna hu yaqulu, he shi yake cewa inna ha baqaratun, a zancen jiya kenan ko ya ce musu saniya ce wadda take masara, kuma masarar nata ya ciza, in an kalle ta dan kyan wannan masarar nata har tana faranta masu kallon ta. Ita ce saniyar da za ku yanka. Shi kenan sai suka ce mishi to qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Ka roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana ita wannan saniyar wace ce. Saniya ce wadda ake tirke ta batta aiki, ko kuma saniya ce wadda ana ɗora mata abubuwa da aiki. Innal baqara, lalle saniya ta shabaha alaina, tana kama a gare mu, saboda yawan su ba za mu shiri ba akan abin da muke yi. Wa inna mu insha Allah, in Allah ya yarda, la muhtaduna, za mu shiryu ga samun wannan saniya. To kaga hadisi ya zo yake cewa ba dan sun yi istisna'i ba da faɗin insha Allah, to da wannan tambayar ta su har abada ba ta kai. Da kawai zawa za su yi su yi ta faɗi suna ta tambaya abin bai tabbata ba. Amma ne ba sa a cewa insha Allah ta zo musu a cikin ita wannan ƙalar ta uku. Da insha Allah ta zo musu suka faɗa haka nan, ƙala ya ce innahu shi Allah ya ƙulu yana faɗa, yana cewa inna ha baqaratu.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيء فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Kala Annabi Musa ya ce innahu shi Allah ya ƙulu yana faɗa ya gaya muku inna ha baqaratun, ita saniya ce la dalulun ba a hore ta ba dan aiki, tusirul arda tana noma ƙasa. Wala tasqil harsa, kuma ba saniya bace wadda take shayar da shuka, a'a, musallamatun kubutacciyar saniya ce daga aibubbuka da kuma guraba na aiki. Za shi ya tafi ha ba wani aibi a cikin wannan saniya. Kalu sai suka ce la ta ji ita bil haqqi, yanzu ne ka zo da abin da yake cikakke. Shikenan faɗa da buha sai suka neme ta a wajen buha, sai suka same ta inda fatal bari, a wajen wani yaro mai biyayya bi ummihi ga uwarshi. Fata ruha sai suka sai ta bi mil'a maskaha zahaban, wato aka cika fata wannan saniyar da zinariya. Kuɗinta shine a cika fatarta da zinariya. Shi kenan suka cika wannan ka'ida, ba zaba kuha ba su ita suka yanka. Wa ma kadu ya fa'aluna, ba su kusa ba ma su aikata hakan saboda tsananin tsadar kuɗinta. Wa a ya zo a hadisi cewa lau zabahu ayya baqaratin, da zuwa suka yi suka nemi kowace saniya suka yanka, to kanat la'ajzu da ta isar musu, walakin shaddadu ala anfusihim, daidai su ne suka tsananta wa kansu, fa shaddada Allahu alaihim, ya Allah ya tsananta a gare su. Ka san mutum haka yake, su suka zo suke wata iri ce kaza, amma da aka ce ku yanka saniya, da zuwa suka yi suka yanka saniya, ba su matsa ba da tambaya da shi kenan. To shi kenan kuma sai suka ci gaba da tambayoyi suka tsananta abin a kansu. Na'am.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa iz qataltum nafsan, lokacin da kuka kashe rai, fadara'atun fiha, sai kuka riƙa jayayya a ciki, kuna rigima cewa ai wannan waye ya kashe ta. To wallahu Allah mukhrijin mai fitar da ma kuntum abin da kuka kasance ta fitumuna, kuna koyewa ne na daga al'amarinta.
وقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
A da suka yanka ta sai aka ce to ku je bakon zartibu bi ba'daha, sai aka ce ku je ku bugawa shi wannan wanda aka kashe wani shashe na sani.
Ce wutsiyar ta ce aka shafa mishi. Kawai ana shafa mishi, da ya tashi ya ce katala ni fulanin wa fulanin wa fulanin, wane da wane su ne suka kashe ni, saboda ni ɗiyan ammun shi ne, ɗiyan ɗan uwan shi ne suka kashe shi. Abin da ya sa suka yi haka, mutum ne wanda yake da dukiya mai tarin yawa, kuma bai taɓa ba aihuwa, ba shi da ɗa ba shi jika. Sai suka ce to mu kashe shi wannan mutumin ya mutu gado. Shi kenan da suka kashe shi, kaga Allah ya tona musu asiri bayan ya zana su, ba mata kuma ya koma ya mutu, ba harrama mira sai aka hana su gado. Eh, to kamar yadda Allah ya raya wancan mataccen ta wannan hanya, to kazalika yuhillahu al-mauta, haka Allah yake raya waɗanda suke matattu, wa yurikum ayatihi, ya nuna muku ayoyin shi, su ne dalilai na kudirar shi, da Allah kun ta ake nuna dan ku hankalta kusancewa ba Allah wanda yake da iko akan raya rai ɗaya, to shi yake da iko akan raya rayuka masu yawa.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق ويخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk da wannan aya da kuka gani, sun maƙasar qulubukum, he zukatanku suka ƙeƙashe ku Yahudawa, min ba da zalika, bayan wannan abin da aka ambata na daga raya wanda ya mutu da abin da aka ambata a gabanin shi na daga ayoyi. Wannan zuciyar taku fahiya kal hijarat, he ta zama kamar dutse, awa shaddu kasuwa, ko kuma ma ta hi dutse ke kashewa. Abin da yasa aka ce ita wannan zuciyar taku ta hi dutse ke kashewa, ai wa inna min al hijarati, akwai daga duwatsu da ma ya tafajjara min al, wanda ƙoramu suke gudana daga ƙarƙashin shi. Wa inna minha, akwai kuma daga duwatsu lamma ya shaqqaqu, wanda yake tsagewa, fa yakhruju min al-ma'u, he ruwa ya fita daga cikin shi. Wa inna minha, akwai daga duwatsu lama ya habidu, wanda yake faɗawa daga sama, min kashiyatin lahi, saboda tsoron Allah. Amma zukatanku batta tasirantuwa da haka, kuma bata yi taushi ba, bata ji tsoron Allah ba. Kenan har gwada ma wa'incan duwatsun da aka zana da zuciyar tasu. Wa wallahu bi gafilin, Allah ba mai bari ba ne amma ta amaluna ga abin da kuke aikatawa. Duk wani shegantaka da mutum zai yi da irin abin da zai shirka, yana ganin Allah ya ƙi mai komi, to Allah yana jinkirta mishi ne, akwai lokacin sakamako.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يعرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a fatadma'una, ya ku mu'minai, kuna kwaɗayin an yuminu lakum, Yahudawa su yi imani da ku, wa qad kana fariqun minhum, wasu jama'a daga cikinsu sun kasance yasma'una kalaman lahi, suna jin zancen Allah a cikin Attaura, summa yuharrifunahu, sannan sai su jirkita wannan zancen su sauya shi, min ba'di ma aka bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamuna, kuma wasu sun yi sani cewa sun sauya wannan abin, sun kirkiri wata ƙarya sun dangana ta da Allah.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Don haka kar ku yi kwaɗai a imaninsu, saboda zuciyarsu tuni an ta riga ta rigaye a cikin kafirci. Waiza laqul ladzina amanu, lokacin da su munafikan Yahudawa Suka haɗu da waɗanda suka yi imani, shikenan sai su riƙa ƙalu amanna, sai su riƙa cewa mu mun yi imani da Annabi Muhammad. Saboda shi an ba da labarin shi, an yi albishir da shi a cikin littafin. Wai za ka la yayin da suka koma ba'aduhum ila ba'adin, shashin sai zuwa shashi, su ne shugabanninsu. In suka koma wajen wancan shugabannin nasu na Yahudanci, sai su riƙa cewa atu haddisunahum, yanzu kuna zantar da su ne bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya buɗe shi a gare ku, ya sanar da ku shi na daga kamannin manzon Allah da suke a Taura. Me yasa kuke zuwa kuna gaya musu li hajukum bihi, dan su muku jayayya da shi, inda rabbikum, a wajen ubangijin ku a lahira, su tsaye da hujja akan ku cikin rashin bin manzon Allah da buku yi ba tare da aiki da gaskatawa? Afala ta nuna, shin yanzu ku ba kwa hankalta kusan cewa za su muku jayayya da wannan lokacin da kuka ba su wannan labari? Kai, ku hannu daga haka. Yau ai malam, ko su faɗi ko kar su faɗi, karatu ne. Eh, abin an riga an san shi kuma a rubuce. Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Yowai, a wala alamuna, su ba su yi ba sani annallaha, cewa Allah ya alami, ya san ma yusiruna, abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Ai ko ku bayyana ko kar ku bayyana, Allah ya sani kuma bayyanawa zai.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Eh, wa minhum, akwai daga cikin Yahudawa ummiyun, wasu mutane wanda su ba su san rubutu ba, ba su san karatu ba. La alamuna alkitaba, ba su san littafin at-Taura ba, illa amaniya, ba komi ba ne ba suke waɗi he ƙaryace ƙaryacen su wanda suka samu daga wajen shugabanninsu suka dogara da su. Yace wa inhum, su ba komi ba ne ba suke faɗa cikin jayayya da annabta Annabi Muhammadu da wani shi daga abin da suke kirkira suna kuma saɓani, illa ya zunnu, sai dai kawai zato ne kawai suke faɗi, amma ba wai ilimi ba ne.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fawailun, wato azaba mai tsanani ta tabbata lillazina yaktubuna alkitaba, ga waɗanda suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannunsu, abin da suka kirkira na ƙarya a wajensu. Sun mai kuluna, sannan sai su ce haza min indillahi, wannan wai daga Allah yake, liyashtaru, dan su saye, bihi, da shi, samanan, wasu ‘yan kuɗi, kalilan, kaɗan, minal duniya, daga duniya. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, gayyaru sifatin nabi, sun jirkitar da siffar nan ta Annabi, fit Taurata, a cikin Attaura, sun goge ta, sun kirbuta, wa ayatul rajmu, da kuma aya jefe wanda ya yi zina a cikin littafinsu sun goge, wa gairuhuma, da waninsu, wa katabuha, sai suka rubuta ta ala khilafi ma anzala, a bisa saɓanin abin da aka sauka. To kaga duk littattafan da ka sani taghyiri yana shiga shi, amma shi Alqur'ani taghyiri bai shiga shi. Sauyawa ayran nan na yi misali ko malam, na ce ƙarhi shadda wannan in mutum ya rabi, sai kun ce kai can ƙarhi ne. Eh, in mutum ya mai da wasali sama ƙasa, sai kun ce kai can ƙasa yake. In mutum ya sauya ɗauri ya mai da ruku'a, sai ka ji Allah ya ce har akwai ma wata ruku'a da kuke cewa waccan ɗaya kan ɗaya ce. Ko akwai ta dan tsaba Allah ya kiyaye Alƙur'ani. To shine su sauran dukkanin al'ummomi an sanya musu kiyaye littattafansu a hannunsu, aka sa musu. Amma mu Allah da ya tashi ba da garanti a Qur'ani ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Mu ne muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye Alƙur'ani. Don haka Alƙur'ani wani tabdili ko taghyiri bai ya shiga cikin Alƙur'ani, babu wani wanda ya isa ya zo ya sanya wani abu a cikin Alƙur'ani wanda ba shi ba. Da kwa kai wannan za a Allah zai tona asiri ne a ce to can gashi kaza ne, can kaza ne, ka sauya kaza. To wannan Alƙur'ani Allah ya ba wannan matsayi, ya ba shi wannan alhurma, ya ba shi wannan girma, shi wani sauyi bai ya shiga cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya ce fa wailul lahum, azaba mai tsanani ta tabbata a gare su, mimma katabat aydihim, daga abin da hannayensu ta rubuta na daga kirkirar ƙarya. Wa wailul lahum mimma yaksibuna, kuma azaba ta tabbata a gare su daga abin da suke aikata.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba dai da ba mu labarin su wannan Yahudawa. Shikenan wai sai suka ce lan ta masana nar, wuta ba za ta shafe mu ba, duk abin da muka shuka kan wannan na shekartaku da ƙaryace-ƙaryace, wai wuta ba ta shafe su ba, su suke ba. Suka ce illa ayyaman ma'adudata, sai dai wasu kwanaki ƙididdigaggu, su ne kwana 40, wai ƙididdigar kwanakin da uwayensu suka yi bautar ɗan maraƙi. Wallahu, Annabi Muhammadu ka tambaye su, ka gaya musu attakhaztum kun riƙa ne inda Allah a wajen Allah ahadan alƙawari. Alƙawari kuka yi ku da Allah, Allah ya ce bai muku ba azaba. To in ma alƙawari ne kuka yi fa lan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah bai ya saba alƙawari. Am taquluna, ko kuma kuna faɗa ne alallahi ga Allah ma la ta'lamuna, abin da ku ba ku sani ba. Na'am.
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bale gaskiya ne ta masa kun wutar nan ya ta shafe wa tukhlijuna biha, kuma bar ma a gaya muku ku ba mushrikai ba ne, kun caccanza abubuwa na Allah, to ku wutan ma a ciki za ku dawwama, ba a huta ku ba. Eh, ba za ku huta daga wutar ba ma. Wannan gaskiya ne, man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata shirka. Wannan sayyi'atan kin a nan abin da Alqur'ani yake nufi shirka. Wa ahadat bihi kadi'atuhu, kuma ya kewaye da shi kurakuran shi. To lalle fa ulaika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abuta wuta, ɗan wuta ne su kawai, kuma fiha khaliduna, kuma su kin suna masu dawwama a cikin wannan wuta, ba za a fitar da su ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To Allah subhanahu wata'ala bayan kawo siffa waɗancan mutanen na banza waɗanda suka yi ayyuka wanda ba masu kyau ba, Allah ya ce su waɗannan ‘yan wuta ne. To amma kuma wallazina amanu, waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, ula'ika ashabul jannati. To waɗannan wanda ake bayani su waɗannan aljanna. Kuma hum fiha khaliduna, kuma su ma a cikin aljanna za su dawwama ne har abada, ba za ta ƙare ba, kuma ba za a fitar da su daga ita ba.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz akazna mithaqa bani Isra'ila, ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ƴaƴan Isra'il a cikin Attaura, muka ce musu la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta kowa sai Allah.
Kuma wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ga iyaye kyautata. Wa zil qurba, haka ma'abuta kusanci wanda suke ‘yan uwan mahaifanku ko kuma wanda kuka haɗa dangantaka da su, su ma ku kyautata musu. Kenan in Allah ya baka wadata kada ka manta da waɗannan. Wani ma haka su ma marayu, ko da baka haɗa ba iri da maraya, in kai mawadaci ne to ka taimaki maraya, wani masaki na haka da miskinai. Kaga a nan wannan aya Allah cikin hikimar shi sai ya yi magana kyautatawa uwaye ko kuma sai ya yi magana akan mi, akan makusanta da mahaifanka da kuma duk wanda ya shafi wannan mahaifa naka da wanda duk kake da wani kusanci da shi na zumunta, to ka kyautata mishi. In Allah ya baka wadata kana da ƙarfi, ka kyautata waɗannan mutanen. Ba zauwa ba za ka yi ka riƙa barinsu da yunwa, suna kwana da yunwa, a riƙa wani ai duk shekara da ya je umarawa. Bayan ga waccan farillar ka sauke ta, kuma ga ɗan uwanka makusanci ko ɗan uwan babanka ko wani wanda yake da haƙƙi akan ka ciyar da shi. Azumi ya zo, ban shi daidai da kilo guda na shinkafa, ban shi daidai da ɗan rabi ko abincin sahur ba shi, balle a zancen buɗe baki, kai kuma kana da wadata. To wannan Allah ya tabbatar da cewa waɗannan ‘yan uwan naka suna da haƙƙi a kanka. Saboda shi Allah yana da wakilai a bayan ƙasa. Wakilan Allah kaga akwai shugabanni, su ma wakilai ne na Allah, Allah ya ba su shugabanci na iko akan mutane wanda za su wakilci Allah akan su yi adalci ko kuma su yi rashin adalci. Sannan kuma Allah ya ba su wakilci, akwai kuma waɗanda suke su ma malamai ne, su ma wannan malamai Allah ya ba su wakilci na al'umma su fito su wa'azantar da ilimin da Allah ya ba su, su wa mutane wa'azi, su gaya musu abin da Allah ya hana, su gaya musu dokokin Allah. To kuma akwai a cikin mutane wanda za a ɗauki abin mutum 1000 a baya shi kaɗai. Sai ka gan shi kawai da dukiya, duk inda ya taɓa kawai ko ina kuɗi ne. To wannan wakilci ne Allah ya baka. Allah ne ya wakilta ka kai kaɗai an baka abin mutum 1000 ko abin mutum 100 ko abin mutum 10, saboda me? Dan ka zama wakilin Allah a cikin ciyar da bayan Allah. To ka ji wanda abin yake. Ka zama wakilin Allah a cikin ciyar da bayan Allah. To shi yasa a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya haɗo mana uwaye da kuma waɗanda suke makusanta, to ya ce da marayu, kuma ya ce da waɗanda suke masakini, waɗanda suke miskinai. Kenan nan an haɗa maka da ‘yan uwanka na nasaba da kuma ‘yan uwanka wanda Allah ya baka wakilcinsu, ya baka abin mutum da yawa, ka zama wakili cikin ciyar da su da shayar da su. Kuma wa qulu nasi husna, ku haɗa ga mutane abin da yake kyakkyawa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara kwatanta mana mu zama mutane waɗanda muke masu haɗin kalma mai kyau ga mutane. Kenan mutumin da ya zo wurinka yana neman taimako, ko da baka ba shi ba, to kar ka gaya mai magana da take mummuna. Gaya mai kalma wadda take kyakkyawar kalma, wadda take amru bil ma'ruf kenan, kuma da nahyi anil munkar. Aha.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Eh, shikenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, kuma wa atuz zakata. Kaga har yanzu dai ana ta ƙara tunatar da mu ko ku ba da zakka a cikin dukiyoyin summa tawallaitum, sannan in kuka juya baya, illa qalilun minkum, sai dai wasu ɗan kaɗan daga cikin ku, wa antum muriduna, ku kuna masu bijirewa. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz akazna misaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawullan ku, muka ce muku la tasfikuna dima'akum, kada ku zubda jinanan ku, kada wasu su kashe wasu daga cikin ku, wala tukhrijuna anfusakum, kada ku fitar da Diyarikum, daga gidajen. Sama a ƙarartan, sannan kuka yi ikirari, kuka karɓi wannan alƙawari, antum tashhaduna, ku kuna masu shaida.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa antum haula, sannan ku waɗannan, taqtuluna anfusakum, sai kuka riƙa kashe kawunan ku, tukhrijuna fariqan minkum, sai kuka riƙa fitar da wasu mutane daga cikin ku, min diyarihim, daga gidajensu, tazaharuna alaihim, kuka riƙa taimako a gare su, bismi, da sako, wal udwan, da ƙetare iyaka, shine zalunci. Wa iyatukum usara, in aka zo muku da ribotattu, tubaduhum, sai ku riƙa fansarsu. A wata kira aka ce tabuduhum, sai ku riƙa fansarsu, bil mali, da dukiya. Wa huwa muharramun alaikum ikrajuhum, alhali ku kuma an haramta a gare ku fitar da su. To afa tu'minuna bi ba'dil kitabi, shin yanzu ku za ku yi imani ne da shashen littafi, wa takfuruna bi ba'd, kuma ku kafirta da shashi? Kama da za ku manya ba'd zalika, ba komi ba ne sakamakon wanda ya aikata haka, minkum, daga cikin ku, illa khizyun, sai dai kumyata, fil hayati dunya, a cikin rayuwar duniya, wa yawmal qiyamati, kuma ranar alkiyama, yuraduna ila ashaddil azab, a gangarar da su ya zuwa azaba wadda take mafi tsanani. Wa mallahu bighafilin, Allah ba mai bari ba ne amma amaluna da abin da suke aikata su ya bayyana shi.
Saboda aka ce kaso ta kaso ta ga gidajensu.
Yawa su wannan ana magana ne akan Yahuda, hukuncin zamanin su. Aka ce akwai wasu jama'a daga cikinsu wanda aka kwatanta musu wannan mutanen, kan ku fitar da wannan mutanen daga cikin gidajensu, ku zalunce su. Kuma bayan an yi yaƙi aka haramta musu sayan waɗanda aka ciwo a yaƙi. Ka gane aka ramkana? An haramta musu sayan wanda aka ciwo a yaƙin wannan. To duka wannan Allah ne ya yi wahayi ta harshen annabinsu, ya riƙa gaya musu, kar ku yaƙi junanku, kuma kar ku fitar da wasu mutane daga gidajensu da zalunci. Kuma sannan waɗanda aka ciwo a yaƙin wannan, wanda aka ciwo a yaƙi ribatattu, haram ne in an kawo muku su ku saye su a bayi. Shikenan kawai ne suka bijire wannan alƙawari, alhali kuma an gaya musu kuma sun yi alƙawari ba su ba. Shikenan kawai ne suka bijire wa wannan alƙawari, suka ƙi bin wannan umarnin da aka ba su. Shikenan aka zo da waɗanda aka ribato kin sai suka riƙa saye su. To shine Allah yake ba da labari akan wannan abin da suka yi. An fahimta?
Na'am.
Yawwa.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ulaika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Su waɗannan mutanen wanda Allah ya sa musu doka, ya ce musu ga abin da ya kamata ku yi, sai suka ki. To wannan wasu ne wanda suka sayo rayuwar duniya da ta lahira. Kamar misalin da aka yi ne na rana. Ai mutum tahiya yake kasuwa ya ba da kuɗin shi ya sayi wani abu, ko kuma ka tahi da wani abu ka saida shi, in ka saida shi ka taho da kuɗinka, ko kuma ka masanya ka sayi wani abu. To su wannan da suka tashi shiga cikin gurɓatacciyar rayuwa, kuma rayuwarsu ta zama fasa'a a ciki, sai suka je suka ba da waccan rayuwar dawwamammiya ta lahira, sai suka saida ta, sai suka sayi ta duniya. Shine Imamu Suyuti a cikin Riyadus Salihin ne yake cewa inna lillahi ta'ala ibadan qudana Duniya wa kafin fitana falamma alimu annaha laysat li ahyi wa danan nazaru fiha ja'aluha lujjatan wa takazu salihal a'mal fiha sukuna. Kana ji, Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu bayi waɗanda suke masu hankali. Ka san akwai abin da kuke cewa zai ko wayewa. To shi Imamu a Sharafuddin Yahya Nawawi ya kawo wannan baiti na Imamu Shafi'i, ya ce Allah yana da wasu bayi wayayyu wanda su suke da wayewa mai bayan su wane ne? Tallakun duniya, sun saki duniya saki uku, sakin da ba komai. Wa kafin fitana, sun riga sun ji tsoron fitinar duniya. Shikenan sai suka yi haka, suka kalli duniya da idansu na waje, ido na zahiri, kuma suka kalle ta da idan baɗi. Da suka kalle ta, sai suka ga an yi samudawa in iyakar ka ƙari da girma, an yi su ɗan ƙaruna in iyakar ka kuɗi, an yi su wani su Annabi Sulaimanu ga mulki ga annabta, an yi wani, an yi wani, dukkan su wannan yau ina suke? Nazaru fiha, sai suka kalli duniya kallo na lura, sai suka san cewa kai, wannan duniya fa laysat li hayyi wa ana, duk wanda yake son rayuwa da wamamiya, to wallahi ba wurin zama ba ce ga wanda yake da hankali. To shikenan da suka yi wannan, sai suka yi wani, menene ake cewa, imagine, suka yi wani takadir haka, sai suka ce to wannan duniya ba kawai kamar matsayin kogi take, ita duniya wannan matsayinta kamar kogi. To shi kuma kogi in kana so ka ketara shi, a me ake ketara kogi? A jirgin ruwa ko? To shi kenan sai suka ɗauki ayyukansu na ƙwarai su ne jirgin ruwan da za su hau su ƙetara wannan kogi. Kenan sai suka ɗau duniya wani ɗan kogi ne kawai ga rana, kuma aikinsu na ƙwarai shine jirgin ruwan da zai ƙetara da su ya kai su lahira. Wata ka zo salihar amali fi hasukuna, sai suka riƙe ayyukan ƙwarai a cikin duniya ya zama musu jirgin ruwa. To haka bayan Allah na gari suke kallon duniya. Saboda ita ka san lokacin da manzon Allah ya tafi Isra'i da Mi'raj, wata kyakkyawa ce mai gashi, mace ce mai kyau kuma ga gashi, sai take kiran shi tana son su ne zuwa. To don haka ita duniya tana da kyau, tana da abubuwa, in ka biya ta kawar duniya sai ta ɗauke ka har ta kai ka kamanta ga Allah. Amma in kai wannan itibarin, ka kalli wannan abin yadda bayan Allah suka kalla, shi kenan insha Allah sai ka kuɓuta daga sharrin da ita duniya. To wannan sun sayi rayuwar tasu wancan mai kyau, sai suka je suka saida ta, sai suka sayi rayuwa da ba kyakkyawa ba. Don haka wala ya karfafa anhum al'azab, ba za a sauƙaƙe musu azaba ba, wala hum yunsarun, kuma su ba za a taimake su ba. Ana musu azaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad atayna Musa al-kitaba, haƙiƙa mun ba Annabi Musa littafin at-Taura, wa qaffayna, sai muka bibiya, min ba'dihi, bayan shi, bir rusul, da ma'aika, wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinati, sai muka ba wato Annabi Isa ɗan Maryam mu'jizozi bayyanannu, yana raya matattu, yana warkar da masu cutar kuturta. Wa ayyadnahu, sai muka ƙarfafa shi, bi ruhil qudsi, da rayin tsarki, wato shine mala'ika Jibrilu. A haka kullama ja'akum rasulun, ko da yaushe wani ma'aiki ya zo muku, bima la ta'awa anfusukum, da abin da ranku ba ta so, istakbartum, he ku girman kai ku ki bin shi. Fariqan kazzabtum, wasu jama'a he su karyata shi kamar Annabi Isa, wa fariqan Su kashe annabinsu suka yi kamar mutanen Annabi Zakariya da Annabi Yahaya.
وقالوا قلوبنا غلف، بل لعنهم الله بكفرهم، بل قليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, wai suke cewa qulubuna guluf, wai zukatan mu a lulluɓe suke. Kaji ɗan izgili ko? To shikenan an ji, ai zuciyar ta ku a lulluɓe take kuka gaya a ma'aikin ku haka. Mu har zuciyar mu ta ke kashe, mu ba mu zuciyar mu ba ta ma gane me kake ba. Haka suka ce. To wanda ana Allah ne ya la'ance su, ya nisantar da su daga rahama Allah, ya takar da su, shi yasa ba su karɓar gaskiya da kuma ne da kafircin su. Fa qalilan ma yu'minuna, ɗan kaɗan ne waɗanda suke masu imani, waɗanda suka yi imani a cikin su.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين.
Walamma ja'ahum kitabun min indillahi, lokacin da wani littafi ya zo musu daga Allah, musaddiqul lima ma'ahum, mai gaskatawa ga abin da yake tare da su na daga Attaura, kenan Alqur'ani ko, wa kanu sun kasance min qablu, gabanin zuwan Alqur'ani, yastaftihuna ala allazina kafaru, suna neman buɗi ga waɗanda suka kafirta, suna cewa Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'usu akhir zaman, Allah ka taimake mu akan kafirai da al'umma annabin nan wanda zaka aiko a ƙarshen zamani. Kalima kafin zuwan shi duka ana ta tawassuli da shi. Falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirta da shi. Kuma ba komai ba ne yasa suka yi wannan kafirtar, wai hasada ce ta sa, kuma suna ganin shugabanci zai kubce daga hannunsu. Fa la'anatullahi alal kafirina, la'anta Allah ta tabbata ga waɗanda suke kafirai.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce bisa mashtarau bihi anfusahum, yayi muni abin da kawunan su ta saye da shi, shine rabanta na daga lada, an ya kafuru, sun kafirta, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, shine Alqur'ani, bagiya, dan hasada, an yunzila Allah, dan Allah ya saukar, min fadlihi, daga fadalar shi, shine wahayi, alaman ya sha'u, ga wanda ya so. A shikenan da suka yi haka, min ibadihi, daga bayan shi kenan, baba'u suka dawo bigadabin, da wani fushi na Allah, shine kafircewar da suka yi, ala gadabin, a bisa kuma wani fushin. A wani kafirina azabun muhin, akwai wata azaba wadda take ta wulakanta ga kafirai.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معكم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum, lokacin da aka faɗa a gare su, aka ce musu aminu, ku imani, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, shine Alqur'ani. Kalu, sai suka ce numinu, mun yi imani, bima unzila alaina, da abin da aka saukar a gare mu, ita ce At-Taura. Wa yakfuruna bima wara'ahu, amma sun kafirta da abin da ya zo bayan At-Taura, shine Alqur'ani. Wa huwa al-haqq, shi kuma Alqur'ani gaskiya ne, musaddiqan, mai gaskatawa ne, lima ma'ahu, ga abin da yake tare da su na littattafansu. Kullahum, Annabi Muhammad, ka gaya musu, ka ce musu lima taqtuluna anbiya Allah. To a can baya in har kun yi imani da littafin nan, to.
Me yasa kuka riƙa kashe annabawan Allah min qabl, gabanin zuwan Alqur'ani, in kuntum mu'minina, in har kun kasance ku mu'minai ne na gaskiya, din taurati da attaura, kuma a cikin attaura an hana yin haka.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Walaƙad haƙiƙa ja'akum Musa, annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da mu'jizozi bayyanannu. Summa takastumul ijla, sai kuka riƙe bautar ɗan maraƙi kuka maida shi Allah, min ba'dihi, bayan tahiyar annabi Musa zuwa wannan miƙati namu, wa antum zalimuna, alhali ku kuna masu zaluntar kawunan ku da riƙa wannan bauta ta ɗan maraƙi.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa idh akadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku akan aiki da attaura da abin da yake cikin ta. Wa rafa'na fawqakum tura, haƙiƙa mun daga dutse saman ku, muka ce ku zuma atainakum bi quwwatin, ku riƙe abin da muka ba ku da ƙoƙari. Wasu ma'u, ku ji, kuma jan ji na karɓa na gaskatawa. Kalu, sai suka ce sami'ina qaulaka, mun ji abin da ka faɗa, amma wa asaina amraka, mun sabawa al'amuranka. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, sai suka cuɗanya a cikin zukatansu, suka cuɗanya da mi da bautar ɗan maraki. Bi kufrihim, da kafircinsu. Kullahum, ka faɗa a gare su ka ce bi sama ya murkun bihi imanukum. Ya yi muni abin da imanin naku ya umarce ku da shi, wanda ku kuke cewa kun yi imani da attaura. A'a, attaura babu magana bautar wani Allah ko kuma kuke cewa kun yi imani da ita kuka bauta wa wani Allah. In kuntum mu'minina, in kun kasance ku ne mu'minai ne na gaskiya da ita kanta attaura.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Kuma da kuke cewa wai ku ‘yan aljanna ne, ba wanda zai shiga aljanna ne. To annabi Muhammadu ka a ba su ka musu tambaya, ka ɗan jefa musu wata tambaya, kullum ka ce musu, in kanat da kuma daru lakira, in har gidan lahira ita ce aljanna ya kasance naku ne ku kaɗai, inda lahi, a wajen Allah, ka lisatan a keɓe, min dunin nasu, banda sauran mutane da kuka tsara kuke faɗin haka. To ai dan da haka ne, to fa tamannu mota, ku yi burin ku mutu, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqina, dan kun kasance da gaske ne da kuke cewa ai ku kawai da kun mutu aljanna za ku, ku Yahuda da Nasarawa, to ku yi burin mutuwa.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Su kansu sun san ƙarya ce suke, kuma sun san ba su yi ba aikin da zai kai su aljanna. To don haka dama yanzu mara gaskiya in aka ce shugaba na neman shi, ai sai karkarwa. Ko iko ne aka ce yana kiran ka, in baka gaskiya shikenan gaban ka zai fara karkarwa. Amma inda gaskiya ka ko ɗar baka yi. To shi ita ma mutuwa kiran Allah ce. Kenan walan ya tamannau abadan, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba har abada. Saboda mi? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar da shi wanda yake na kafirci da kuma karyatawa da shi. Ka gani ba sun yi ba. Wallahu, Allah, alimun, masani ne, bizalimi.